Da ka ƙwace ma yaron.
Me zai hana ka zo kwata in har kana da ƙarfi kamar yadda ni ma na je na ƙwato?
Sargo da gayyata ta da kuka. Hakan ya nuna min cewa dukkaninku kun yarda da ƙa'idojina da sharuɗana da na ginda yake. Kuma ina tabbatar muku da cewa ba za ku yi nadama akan haka ba. Kamar yadda kowa ya karanta saƙona, lokaci yayi da ya kamata a ce ku daina ƙananan ƙwace ko kuma ƙananan sace-sace daga wurin jama'a marasa galihu. Ku zo mu haɗe kai mu yi babban aiki, aikin ma na ramukar gayya. Sanin kanku ne baki ɗaya, Junaidu ne kaɗai ina ga yake da takarda ta NCE, amma dukkaninmu digiri ne da mu, amma kuma digiri ɗin ba ta banza. Saboda ni lokacin da nake neman aiki da siɗin goshi, na nemi aiki, kafin in samu aiki na ci kwakwa. Amma kun san daga ƙarshe da na samu aikin me ya faru? Assalamu alaikum. Barka da aiki da kai.
Yawwa. Ya aka yi?
Ba gane ni ba kai. Ni ne Nasir ai wanda ka ce in kawo original takarduna for confirmation. So shi ne na kawo su su.
Ka yi haƙuri.
In yi haƙuri kuma yadda bai mai kai mun?
Na sanar da kai cewa an ɗauke ka wannan aikin. Amma yanzu an fasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aikin da za mu fara shi ne akan tsohon Sanata Garba Jalliya, wanda a binciken da na yi.
Na gano cewa yana da account sama da guda biyar a ciki da wajen ƙasa. Kafin hawan shi ya yi declaring ɗin asset ɗinsa da kuɗaɗen da yake. Abin da yake da shi a cikin account ɗinsa bai wuce naira miliyan 16 ba. Amma bayan ya sauka yana da mazajen kuɗi a cikin account ɗinsa, wanda kafin ya hau ba shi da wannan kuɗin, amma bayan ya sauka yana da waɗannan kuɗin. Ta yaya ya same su?
Mugu, ɓarawo ne.
Ƙwarai kuwa, a cikin ɓarayin ma babba. Shi yasa yanzu mu ma za mu amshi wasu kaso a cikin waɗannan kuɗaɗen, a cikin irin kuɗaɗen da ya sata, mu ma mu cire ruwa. Na Manu! A wannan shine na Manu. Shine yake gudanar min da ayyuka a cikin gidan nan da ma wasu ayyukan a waje. Kuma kada ku gan shi haka haka kaman gara-gara haka. Haka yake.
Sai aiki.
Eh. Don haka duk abin da kuke buƙata, ko ina nan ko bana nan, na Manu zai yi muku shi.
Yes, a ƙauyen mu ba wanda ikai ni da kwankankana.
Kuma ku mai da shi kamar ɗan uwa a cikin gidan nan, dan shi ma haka zai mai da ku. Na Manu, ina buƙatar number 3 da Allah.
My lady. Ba ba.
Ina kan magana akan Garba Jalliya. A bincike na da na yi, na gano cewa Garba Jalliya yana da 'ya'ya guda biyu. Wanda ya fi so a cikin 'ya'yansa shine Dadi, shine wanda aikin ya faɗa kansa. Yana matuƙar sansa ba na wasa ba. Dadi yana da son wasanni, kuma a cikin wasannin da ya zaɓa sai ya zaɓi wasa da doki, ma'ana sukuwa. Shi yasa ya ba shi muhimmanci, don a cikin sati sai ba wannan wasa nashi muhimmanci har na kwana 3. A kowane sati yana zuwa filin sukuwa ya exercise ɗin sukuwa da dokinsa sau uku. Da haka a cikin wannan ranakun ya kamata mu yi aiki a kansa. Ina fatan kun gane. Don haka daga yau za mu fara aiki a kan Dadi. Kowannenku zan faɗa masa post ɗin da zai je ya tsaya, saboda mu gano adadin lokacin da za mu iya ɗaukan shi ba tare da mun samu matsala ba.
Yau zan sha aiki. Ni kaɗai a kazan ɗauko shi. Ɗauko shi kawo shi nan Ugandiri. Na ɗau buhun dawa ya fi 100 kan.
Na Manu, aikinka daban, nasu daban.
Wannan abu farin ciki ne matuƙa ga wannan team ɗin. Sai dai ba farin ciki kawai ya kamata mu yi ba. Kamata ya mu haɗa ƙarfi da dantse, mu dage wajen yi wa ƙasar mu hidima, musamman ma yanzu da aka danƙa mana aiki mai hatsari. Hukumar tsaro ta ƙasa ta samu labarin wani mai garkuwa da mutane, kusan hatsabibi ma zan ce, wanda ya addabi arewa maso kudu na ƙasar nan, wanda a yanzu haka yana cikin jihar nan tamu. Babban abin takaicin ma shine har yanzu jami'an tsaro an kasa samo information cikakke a kansa. Ba sunansa, ba wani information ko labari mai kyau a kansa, sai wani ƙofa ɗaya da aka samu ta account number wanda aka yi tracing shi ma, wanda har yanzu ba a tabbatar da menene ke tafiya a ciki ba. Sannan duk wani case da ake zarginsa da shi Yana yin sa ne cikin hikima ta yadda duk wani bincike da za ka yi ba za ka taɓa samun wani abu da ya dangance shi ba. Wanda ko da a ce gidan iyayen yaran da aka ɗaukan musu yara aka je, ba sa taɓa ba da shaida akan cewa yana ɗaya daga ciki ko suna zargin sa. Amma a baya an tsaya an yi wani tunani har mun gano cewa ko wataƙila blackmailing iyayen yaran yake ta wajen ce musu idan har suka sake suka sanar da jami'an tsaro cewa shi ne, to zai dawo fa ya sake ɗauke wanda ya garkuwan nan da shi. Duba ga irin wa'anda yake ɗaukan ma 'ya'ya, shi yasa hukumar tsaro ta ƙasa ta turo mana da wa'annan hotunan, wa'anda su ne ko da a ce zai fara aiki a jihar nan a yau ta kansu zai fara.
Ranki ya daɗe, ga wani rahoto ya fito daga saman sabon police station ɗin Mai Malfa.
Ok, me suka ce? Magana? Me suka ce?
Wasu da ba a san su ba sun saci wani saurayi a daidai danjan Festo. 'Yan sanda sun binciki babur ɗin ne mallakan Daɗi ne, babban ɗa ga Sanata Garba Jalliya.
Kun ji shi ko? To hatsabibin har ya fara aikinsa. Yanzu abin da nake so da ku, ku biyan nan ku tashi ku je police station ɗin Mai Malfa. Maza maza ku samo mana information akai. Daɗi ka baya. Sannan kai kuma za ku fita. Duk wani information da nake cikin nan wurin, ki sanar da ni duk wani abu da ya sauka. Ki tabbatar ki kira ni ki gaya mishi.
Buɗe fuskarsa. Ina fatan ka san wurin da kake.
Wallahi ban sani ba, dan Allah dan Annabi ka kuyi mun komai.
Kwantar da hankalinka. Mu barayin mutane ne. Amma ba abin da za mu maka, kuɗi kawai muke so mu karɓa. Goyar, kira baban.
No. Abba. Abba, wasu ne suka kama ni.
Dakata Alhaji, dakata da Allah, ka daina magana kamar ka zare mana. Ka kwantar da hankalinka, ka saurari da kunnen basira. Magana so ɗaya zan yi maka ba kuma zan ƙara maimaita. Don haka ka nutsu. Ɗanka Daɗi yana hannunmu. Mun kama shi. Idan kana buƙatar ganin shi cikin kwanciyar hankali da rai da lafiya, to ka aiwatar da abin da zan faɗa maka. Daga nan zuwa awa 2 muna buƙatar ka kawo mana naira miliyan 50. Idan kuma ba haka ba, za mu gaya maka inda za ka je ka ɗauki gawar ɗanka. Ruwanka ne ka yi abin da muke so ba tare da ka sanar da kowa ba. Ruwanka ne kuma ka sanar da 'yan sanda. Idan ya so sai su zo su taya ka jana'iza. Ina fata ka ji, nan da awa 2. Idan ka wuce haka za a samu.
Hello. Wai ina zuwa dan Allah. Dan Allah dan Annabi, so nawa zan gaya muku ne? Ke na ce da ku ni ɗana fa yana gida fa. Ba wani abin da ya samu ɗana, ɗana yana gida ni. Wannan abin yana bani mamaki. Kawai shikenan kuma sai ku zo kawai dan kuna yan sanda, kuma shikenan sai in zo in gaya muku abin da ake ciki, ni ku je ku cuce ni, ku sa sai an kashe min yaro ko yaya. Ni ba taɓa ganin hauka irin wannan ba wallahi. Ba da Allah. Hello? Kai, manaja. Abin da nake so da kai ni a kawo mun kuɗi. Eh. Ya zan baka awa ɗaya. Awa ɗaya ba ku ce ni? Malam, idan ka san abin nan zai wuce minti 20 ma ni ka gaya mun kurin. A Wallahi akan wannan fa sai fa in rufe account ɗin gaba ɗaya, sai in rufe account daga bankin nan. Allah wallahi. Ka san me nake ciki? Eh, a kawo, a kawo. Right now, right now, ni bana don neman wata doguwar magana. Kowane lissafi ne mai daga baya kawai. A kawo mun. Yawa. Eh, gani na zo daidai makarantar, daidai da kuce din. Ya, na zo da kuɗin mana, na zo da su. To.
A kullum na kalli Karima sai in riƙa matuƙar jin daɗi saboda yadda na ga kina kula da ita.
Ai ni ce da godiya. Dole ne in gode maka. Saboda tun bayan shekaru 5 da na anshi aikin renon kula da yarka, ka zame min gata. Babu abin da zan ce maka sai dai godiya. Dole ne fa in gode maka saboda ka zame min bango abin jingina.
Hajiya Munira kenan. Aikin cancanci abin da ya fi haka. In dai akan Karima ne, zan yi miki abubuwan da suka fi haka.
Ka gafarce ni. Duk sanda ka zo sai na maka wannan magana. Wai dan Allah, sai yaushe zaka bayyana kanka ga Karima ne? Kimanin tsawon shekaru 5 kenan yarinyar nan bata saka idanunta ba. Kuma kusan kullum yarinyar nan sai ta tambaye ni, shin ina mahaifinta?
Gaskiya shekaru 5 sun yi tsauri sosai a ce yarinyar nan bata sa mahaifinta a idanunta ba.
Karki damu. Yanzu ma na zo in shaida miki ne cewa nan da 'yan kwanaki 3 zan zo in karɓi Karima a hannunki. Za mu tafi wani waje mai nisa wanda ina kyautar zan cewa ba lallai mu ƙara haɗuwa da ke a duniya ba. Har abada ba lallai mu ƙara haɗuwa ba. Amma ba karki damu. Na yi miki wani tanadi mai ƙwari matuƙar muhimmanci.
Kana nufin yanzu raba ni da ita za ka yi kenan?
Ƙwarai kuwa.
Tun lokacin da na yi miki waya, muke ƙofa gidan sanata. Amma ba mu ga fitarsa ba sai dai dawowarsa.
Kaga wannan yana tabbatar mana da cewa ya san muna binsa kenan. Muna samun ido akan duk wani motsinsa. Shine dalilin da ya sa kuka ga ya haka.
Ƙwarai kuwa, domin a fita ta biyu, saboda baya shakkan mu bi bayan shi, ta ƙofa ya fita. Da muka bi bayan shi, ashe kwaɗansa daɗi ya tafi ɗaukowa.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Wannan ya tabbatar min da cewa duk abin da suka yi demanding kenan ya ba su. Yanzu abin da nake so da ku, kun ga wannan mutanen guda biyar, su ya kamata mu mai da hankali a kansu. Kowane mutum ɗaya ina son mutanenmu mutum biyu su sa masa ido, shigansa da fitarsa daga safe har dare, don a samu wannan wani information a dangane da su. Sannan wannan yaron Daɗi, akwai information masu kyau da za mu iya samu dangane da shi. Amma kusan me matsalar? Idan har mahaifinsa bai ba mu information ɗin abin da ke faruwa ba, ta ya za a yi masarar ɗansa zai ba mu?
Haka ne, ranki.
Kuma inda za a samu wannan information ɗin, ko yaya yake, za mu ji daɗinsa kuma za mu amfana da shi. Domin ko bai san sunayensu ba, zai san kamannin wa'anda suka riƙe shi. Idan ma ba wannan, za mu iya samun wani abu da zai leading ɗin mutu wannan mutumin mu san waye shi, ya sunansa, ko a ina yake. To amma ke zan ba mu wannan nauyin. Duk yanda za a yi ki samu mana information akan wannan daɗin.
Babu damuwa, ranki ya daɗe.
A bako na yanayi za mu ga wanda za yi saki jirgi ya ɗaga.
Shi ba shi.
A bako na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi daga a tashi ba shi.
Wani ya tafi, wani ya dawo duniya, wani ya yunkura sanda wani zai yi kwanciya. Kere ta kanku ya zo, to sai ku sunkuya, kun san da dai rabona ba za ku ci shi ba. Baƙo na yanayi ya ɗo tafiya da ni, ribar ku za ta zo in kun kusa gani. In kun ki na nuna muku yadda zamani ya bani duka ƙarfi domin na ji da ku. Eh, kara da kiyashi walla, ko da ka haɗa sa jumla, na tabbatar ma'anar su ba ta baka batu mara illa. Duba ku ga sai da na shirya kafin na shigo alkarya. Bakon yanayi na gani na biyo sau, yanzu gana a hanya. Ina muku albishiri da rabo na nima zance na kauce. Wanda ya zo tara hanya ta kuma yi nasa sai na ƙwace. Ni ban daga murya kuma na akan tarin dokanci. Wanda ya karya min doka hukunci ba zan ina
A bako na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi daga a tashi ba shi.
A bako na yanayi gani na taho ma, duk abin da zane nema na shaida zan sama, kuma da gare ni ba wani batu na alfarma. Zane iya aikata komai da kuɗi na kakkama. Ku bi na a sannu sai ku kai labari, ƙarfi ɗaya ne ni ba zancen kari. Murmushi kan fuskata zance ne tari, samu tun da ya fi iyawa a yanzu na samu zan shana.
A bako na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi daga a tashi ba shi.
Babu mai mini birki a bakon yanayi, mun sako aniyar mu babu mi sauyi. Masu duniya a hannu muna layi, babatun wani zai kawo damu. Sai mun kafa duniyar mu mu ma a sannu, tunda akwai hannuwan ku amma kun hana mu. Bakon yanayi zai kawo ku hannuwan mu, za ku sanu kuma a sannu. Iya tafiya ta daban ce, zaki a daji ba wuya aka wuce da na yi gunji. Na zo in tabbatar wa duniya kuna ji, ni ne sarki mai mulkin nan. Bakon yanayi ya zo ku yi tunani, duk inda akwai nan ne inda zani. Zan kama in kashe idan na biɗa a kanani, dole suna ga sarki mai bakon yanayi, mai bakon yanayi.
A bako na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi daga a tashi ba shi.
Yawa. Mu je Hashim.
Aha, mazaje.
Yawa.